من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da dukkan wasu waɗanda suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke cikinsa na hani ko tsoratarwa ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da kuma nisantarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatun ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba.
آمين يا حي.
Na biyu, kamar yadda muka saba gabanin fara karatu akwai muhimmiyar magana ɗaya biyu na kan faɗa. A yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 95 a babi na 54. Wannan shi ne darasi na 95 insha Allah. Kuma yau muna 9 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Akwai yan uwa da muna da cikakken labari waɗanda suke ɗalibai a makaranta ta Government Science College Kagarko a Niger State, wato jihar Niger, da aka sace su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke ɗalibai, Allah ya dawo da su zuwa ga iyayensu cikin halin aminci. Waɗanda suke Malaman makaranta na wannan Government Science College din, Allah ta'ala ya dawo da su zuwa ga iyalansu lafiya da kuma 'yan uwansu waɗanda suke kuma iyalai ne na wasu, Allah subhanahu wata'ala ya dawo da su lafiya zuwa ga masu kula da su. Waɗannan fitintinu Allah ta'ala ya takaita mana su. Waɗanda alhakin ke kansu, Allah ta'ala ya musu jagoranci, ya ba su ikon kawo ƙarshen al'amari din. Na yi magana da shi gwamna na Niger State, magana ta ƙarshe da shi da na bai wuce awa ɗayan nan ba, bai wuce awa 1 zuwa masallaci da makaman ƙarfe 5:30 na yamma. Shi ne magana na ƙarshe da shi da na ya ce akwai waɗanda dama aka sace a wani bus ko mutum 60 da yan kai su sun fito. Ya ce mun waɗannan ɗin kuma magana da yake da shi na ƙarshe, insha Allah ta'ala cikin ɗan takaitaccen lokaci ana fatan su ma za a kuɓutar da su. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan kyakkyawar manufa ɗin a cimma buri. A wannan shi ne abin da gwamna ɗin ya faɗa na Niger State, His Excellency Abubakar Sani Bello. To muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su akan cimma wannan buri ɗin. Kuma Allah ta'ala ya kiyaye faruwar wannan al'amari ɗin a nan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana ƙari na aminci. Allah subhanahu wata'ala ya amintar da mu. Na biyu, baya ga wannan, akwai jarrabawa da aka samu a jiha ta ta Gombe a garin Billiri, wanda har ya kai ga asarar rayuka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya musu rahama, kuma Allah ta'ala ya zaunar da garin Billiri da kuma jihar Gombe da Najeriya gaba ɗaya lafiya. Kuma waɗanda suke ɗaukan doka a hannu, wannan kuskure ne a ko'ina. A tabbatar dukkan wani abin da muke da ƙorafi ba ɗaukan doka ake a hannu ba, ana kai ƙara ne zuwa ga wajen alƙali. Wannan bil hakika yana da muhimmanci, kuma mu nisanci dukkan abin da ya bata mana rai a wajen taɓa wurare na ibada. Yana da hatsari shi ma matuƙa da gaske. Ko da wani abu ne da ya shafi na al'ada, idan aka taɓa wurin ibada sai abun in ba a yi sa abu ya rikice ya koma na addini. So wannan ya sa mu kiyaye wannan. Sannan kuma ga 'yan uwa waɗanda aka taɓa wuraren ibadunsu da shaguna, mu sani two wrongs can never make right. Kuskure guda biyu baya samar da daidai. So ina aiki da dama na ja hankalin 'yan uwa da Allah kada mu ce za mu ɗauki fansa. Idan akwai abin da aka mana bai yi daɗi ba, mu tattara mu rubuta mu kai ƙara. Duk lokacin da aka ce kowa zai ɗauki doka a hannunsa, to wallahi mu da zaman lafiya har abada ba za a samu ba. Ya zama kenan babu amfanin samun gwamnati. So ina roƙon labarin da nake ji wasu hankalinsu ya tashi suna niyyar ɗaukar fansa, wannan kuskure ne, a yi haƙuri. Kuskure biyu ba zai samar da ɗa mai ido ba. In an cuci mutum, idan ya ga ba zai yi haƙuri ba, to akwai hanyoyi da doka ta tsara na ya bi kadunsa. Daga ciki shine kai ƙara zuwa ga hukuma. Wannan bil hakika abu ne muhimmi. Amma ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne, kuma ɗaukan fansa shi ma ba zai zama mana daidai ba. Idan aka wayi gari muka rasa lafiyar da ake da shi a garin, to babu wani wanda zai ci riba. Ko mutum kowane addini yake bi, kowace al'ada yake bi, in babu zaman lafiya to babu wanda zai ci riba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da garin lafiya.
Amin.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo bakin zare din, ya ba da ikon magance ita matsala din. Allah ta'ala ya amintar da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ba laifi mu fara zuwa ga abin da ya sauwaka na tambayoyi kamar yadda aka saba, insha Allah ta'ala. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan Allah malam, shin shan ruwa a tsaye babu kyau ne? Shin da mutum ya sha a tsaye da kuma ya sha a zaune ko a tsugune, wanne ne ya fi dacewa da shari'a ta musulunci? A ala'ayi halin, kamar da ka faɗa, shin babu kyau ne? A kai tsaye mutum ba zai iya cewa haramun ne ba, ko kuma ya ce kai tsaye an hana, saboda akwai hadisai da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a tsaye, amma bai yi umarni a sha a tsaye ba.
Kuma abin da ya fi tabbata a sunnarsa da karantarwarsa da umarninsa shine idan za a sha ruwa sai a zauna. Zama a sha ruwa shine abin da ya fi dacewa da sunna. Amma saboda an samu ya sha, ya sa malamai sukan yi kyamar cewa shan haramun ne. Sai dai kawai malaman da suke ga hadisan da ya sha a tsaye an soke su da hadisan da ya zauna, to waɗannan kuma su suke da fahimtar ana iya haramtarwa. Akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 1637 da sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa saqaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam Zamzam fashariba qa'imun. Wato na shayar da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ruwan Zamzam, inji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce sai ya sha ruwan yana tsaye. Sannan a wata riwaya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce na ga fiyayyen halitta ya sha a tsaye, ni ma kuma sai nake yin me nake iya sha a tsaye. Tsanani waɗanda suka kai shan ruwa a tsaye suka ba shi daraja shine wanda suka ce tsanani idan mun ba shi daraja mu ce halal ne, shine mafi tsananin. Amma abin da ya fi dacewa da sunna, ya fi falala, ya fi lada, kuma binciken kiwon lafiya ya tabbatar, shine in za a sha ruwa sai a zauna, kada a sha a tsaye. Wannan akwai hadisi da dama a cikin Bukhari, akwai a Muslim, mashhurin hadisi akwai wanda yake cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi ingantacce na 167, da yake cewa manzo Allah sake cewa law ya'lamu alladhi yashrabu al-ma'a qa'iman ma fi batnihi lastaqa. Annabi tsira da aminci tabbata da yake cewa wanda ke shan ruwa a tsaye, inda ya san abin da yake sha a cikin cikinsa, law ya'lamu alladhi yashrabu al-ma'a qa'iman lastaqa. Law ya'lamu alladhi yashrabu al-ma'a qa'iman ma fi batnihi lastaqa. Wato inda wanda ke shan ruwa a tsaye ya san abin da yake sha a cikinsa, da idan ya sha ma ya kai ya iya amayar da shi. Wato saboda kyaman abun ya kai mutum ya sa ya sai dawo da ruwan, saboda abun da ya sha a cikinsa ba mai amfani ba ne, abu ne da zai iya cutar da shi. To malaman da suke ganin sha a tsaye haramci ne sun duba irin waɗannan hadisai din wanda akwai shi a Sahih Muslim, wanda annabi ya bayyana kafarar sha a tsaye shine amayo da ruwan da aka sha. Ina tsoron na ce haramun ne sha a tsaye saboda an samu fiye halitta yayi, amma in ka duba a dukkan umarni ban taɓa cin karo da hadisi da ya umarni ta ku sha ruwa a tsaye ba. A ka'ida kuma ana gane sunnarsa ba kai tsaye kullum da abun da ya ba, sai a duba kuma umarninsa. Min babin misal, mata nawa ya aura? Ya auri wajen 11, ya zauna da tara. Amma abin da ya tabbata a sunnarsa, kai nawa za ka yi tsanani? Guda huɗu. Kaga ba za ka duba aikinsa a nan ba, me za ka duba? Umarni. So a mafiya yawan aka samu saɓani tsakanin aikinsa da umarni, to umarnin ake ɗauka, saboda shi yana da khususiyya, akwai uniqueness abubuwa nasa da Allah ta'ala yake keɓantar da shi. So da ka tambaye ni sai in ce abin da ya tabbata a sunna shine ka sha ruwanka a zaune ko a tsugune. Idan a babin darura ne, wurin da babu tsafta ko baka aminta ka zauna ba, to a nan ya halatta kana iya sha a tsaye saboda darura, ba wai don haka sunna ta karantar ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, a mujalladi na 4, namba na 229, ya kawo wasu fa'idodi na shan ruwa a zaune da kuma hatsarin shan ruwa a tsaye a kiwon lafiya. Don Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce wanda suka yi fice a malaman musulunci wajen rubuta takardu akan kiwon lafiya sama da shekara 700 da suka wuce. Ka duba littafin sana'ar Tibbun Nabawi a yau, za ka ga har a yanzu littafin gagara ba daune a duniya. Kawai magana yake akan magunguna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gagara ba daune, Ashifa'ul Alil. Ga takardu da dama nasa. Yace shan ruwa a tsaye, banda dubi da hadisai din, iya da wasu illoli a jikin ɗan adam. Daga cikin illolin da ya aiba ya ambata cewa in mutum yana shan ruwa zai kan iya cutarwa, ya ce na farko shine mutum in ya gwada zai gane wanda ya sha ruwa a zaune ya fi samun ƙoshi da magance kishirwa fiye da wanda ya sha ruwa a tsaye.
Wato ruwan da aka sha ana zaune ko ana tsugune ya fi magance ƙishirwa, ya fi albarka, ya fi tasiri a jikin ɗan adam na biya masa buƙatar dalilin shan ruwa fiye da ruwan da aka sha shi a tsaye. Na biyu, ya ce ruwan da aka sha shi a tsaye yakan gangara ne a jikin mutum da gudu yake shiga jikinsa, amma wanda aka sha a zaune ce yana shiga ne gradually, wato kaɗan kaɗan kaɗan. Na uku, liver na jikin mutum tana nan ƙasan haƙarƙari na dama, nan kenan liver, daidai ƙarƙashin haƙarƙari a nan. Liver na da amfani wajen watsa nutrients a jiki. Ya ce ruwan da aka sha a zaune, liver da ke jikin mutum, hantarsa ta fi jin daɗi wajen sarrafa al'amuran jiki fiye da wanda aka sha ruwan a tsaye. In an zauna an sha, hatta gaban jikinka sun fi yin aiki a yadda ake buƙata wajen tafiyar da ababen jikinka fiye da wanda ya sha a tsaye. So da na daga cikin irin fa'idodi da ya kawo na muhimmancin shan ruwa a zaune, bayan kuma hadisai da suka tabbata. Wannan hadisi ne da ya ce idan da mutum ya sani da ya amayar da shi, hadisi ne ingantacce. Law ya'lamu alladhi yashrabu al-ma'a wa huwa qa'im ma fi batnihi lastaqa, hadisi na 167 a sahiha. To kula ga wannan, in tambaya kamar sai in ce ka riƙa shan ruwa a zaune ko a tsugune, don bisa ga ɗabi'a ta gaskiya ni ba na shan ruwa a tsaye. Na fi shekara 30 ba na iya shan ruwa a tsaye. So kula ga wannan, wannan shi ya fi dace, don shi ne umarni na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu koya wa ƴaƴanmu duk irin waɗannan abubuwa da suna da muhimmanci. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam imani da albarkar rayuwa. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, hadisin karanta kul ya ayyuhal kafiruna kafin bacci, shin ya inganta ne? Don ban gan shi a cikin littafin azkar da ke hannuna ba. Magana mafi inganci, karanta kuliya a lokacin bacci ya halatta, bal ya dace da sunna. Mun fi sanin karanta kul huwa, falaki, nasi, ayatul kursi, amana rasul, saboda mashhuran takardun da ke ki hannayen mu mafiya yawa waɗannan suka kawo. Amma karanta kul ya ayyuhal kafiruna inda naum shi ma ya tabbata. Akwai hadisi a Sahihul Jami, hadisi na 1161, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa ikra qul ya ayyuhal kafirun inda manamika fa innaha bara'atun min ash-shirk, fa innaha bara'atun min ash-shirk. Annabi tsira da aminci su tabbata kake cewa in zaka kwanta ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna, don ita tana barrantar da kai daga shirka ne. Bi ma'ana a lokacin ka kuɓuta, ka barranta daga dukkan nau'in hada abokin tarayya da Allah. Shine ka kwanta a matsayin wanda yake da cikakken tauhidi akan kadaituwar Allah subhanahu wata'ala. Kula ga wannan, karanta kul ya ayyuhal kafiruna ya dace da sunna, kuma ya dace mu riƙa yi idan za mu kwanta, ƙari akan surorin da muka saba na kul huwa, falaki, nasu, uku uku da muke shafawa a jikinmu. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya samu wani lafiya. Ci gaba da darasinmu a cikin littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Za mu tashi da ikon Allah yau a darasi na 95 a babi na 54, shine babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, babi da ke bayani akan wafati, fakuwa, rasuwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allah ta'ala yau ne muna fatan insha Allah shine karatu na ƙarshe insha Allah a wannan babi din.
Allah.
Zan kuma dage insha Allah yau sai kun gama. So idan kun ga ina gudu sai a riƙa riƙe rigata. Kuma ina ga yau shine darasi na nawa a babin? Darasi na nawa a babin? Ya kuke ta musu? Eh, Mun yi darasi na 90 a babin, na 92 a babin, na 93 a babin, na 94 a babin, na 90 da haka ka dace zalaka Allahu ilma wa imana. Darasi na 95 ne ba na 94 ba, don haka mun yi darasi biyar ne a babin kenan. Na'am. Muna cikin hadisi mai tsawo wanda mun yi karatu biyu a kansa, hadisi riwaya na Salim bin Ubayd da ke bayyana mana kissa mai tsawo na rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karatun da muka yi sati da ya gabata shine mun yi magana akan lokacin da fiyayyen halitta ya rasu. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana cewa ma mata Rasulullah, kullu man qala inna Muhammadan qad mata adriba unuqa, wa fi riwayatin darabtuhu bi sayfi. Har aka tura sahabbai su je gida su kira Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo shi ya magance matsala. Aka kira Abubakar Siddiq, Salim ya je radiyallahu anhu ya kira dattijan arziki Abubakar Siddiq ya zo shi ya samu, ya ce ina zuwa wurinsa ya ganni ina kuka, ya tambaye ni ya ce shin manzon Allah ya rasu ne? Salim ya ce na ce masa Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara masa yadda ya ce kada kowa ya faɗa, shi bai dafe yan halitta ya rasu ba. Abubakar Siddiq ya ce wa Salim to mu je mu. Suka kama hanya da Abubakar Siddiq don gidansa na ɗan bayan gari ne a cikin Aliya na Madina. Suka taho da Salim, suna zuwa ya zo ga mutane sun taru a gidan fiyayyen halitta, ƙofar gida ya cika da sahabbai radiyallahu anhu. Abubakar Siddiq ya ce ya ku mutane ku buɗe hanya. Aka buɗe masa ya shiga, ya ga fiyayyen halitta, ya karanta ayat da Allah ke cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, aya a cikin Zumar ta 30, cewa kai mai rasuwa ne, su ma masu rasuwa ne. A lokacin suka ce ya kai sahabin manzon Allah, shin manzon Allah ya rasu ne? Aka tambayi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya ce na'am ya rasu. A nan suka tabbatar da rasuwarsa cewa gaskiya ne. Suka ce ya kai sahabin manzon Allah, shin ana yi wa manzon Allah sallah? Idan annabi ya rasu ana mar sallah kamar yadda ake mana sallah ko ba a yi? Suka ce ana masa. Suka ce to yaya za mu masa sallah? Shine ba da ikon mutane su riƙa shiga group group, wannan su shiga su yi sallah su yi kabbara, su yi sallah su yi addu'a su fito, wasu su shiga su yi addu'a su fito, wasu su shiga su yi addu'a su fito. Sannan kuma haka aka yi ta yi. Suka tambaye shi, kai ne sahabin manzon Allah mafi kusanci da shi, shin ana iya yi wa annabin Allah, ana iya binne shi bayan ya rasu? Ya ce na'am, za a binne. Suka ce wane wuri? Ya ce dukkan annabi a daidai wurin da ya rasu a nan ake tona kabarinsa a binne, saboda Allah baya ɗaukar ran annabi sai a wurin da yake mai tsarki. Tun da ku iya da tsarki, to dukkan annabin da ya rasu to a wannan wuri ake binne shi. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan shine sai suka gane cewa lalle haka ne. Bayan nan ina ga daidai nan za mu tashi ko? Thumma amarahum an yughsilahu banu abi. Sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana zuwa a matsayinsa na dattijan arziki da duk sahabbai suka amince da dattakunsa, sai ce to a yanzu sai a nemo banu abi, wato ƴan uwansa musamman na ɓangaren uba, sai su zo su wanke shi. To a lokacin sai aka nemo sahabi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, dan baffansa kuma sirkinsa. Aka nemo Al-Abbas ammu Rasulillah, sannan kuma aka nemo Abdullahi ibn Abbas, Al-Fadl ibn Abbas kenan. Waɗannan su ne na kusa da shi da aka nemo, aka ba su wurin su wanke shi. A magana mafi inganci ba a kwaɗa kayansa yadda ake yi wa mutane tsirara ba, an wanke shi ne ta bayan kayansa. Har Ibnu Abbas radiyallahu ya ce na gama kallonsa babu wata alamar rayuwarsa ta canja, kamar za ka masa magana ya amsa, sallallahu alaihi wasallam. To haka suka wanke shi waɗanda suke na kusa da shi. Kuma shi yasa yana daga cikin muhimmin abu da shari'a ta amince, mutum yana iya yin wasiya waye zai wanke shi. Ina son wane mun wanka, in wane bai nan to wane yi, ko kuma wane mun wanka ya kuma nemi wanda za su taimaka masa a wajen yin wanka da. Ya halatta miji ya wanki matarsa, mata ya halatta ta wanki mijinta idan ya rasu. Mutum da ya ba iya yi, in an yi wasiyar mutum ɗaya to sai a ba shi ikon ya duba waye da waye ke so su taimaka masa a wajen wanka. Mafhum? A tayyib, iya da muhimmanci. In wanda kuma aka yi wasiyan yayi wankan baya da watakila ya tafi wata ƙasa, to nan sai a aiki da wanda suke kusa, Ko kuma a neme shi a ce kai muka samu a wasiya ka yi wa da wanka, amma baka nan, wa zai wakilce ka? To ya halatta shi ya ayyana waɗanda yake buƙata su wakilce shi, don shi dama aka ba wa al'amarin. Haka sallah, ya halatta mutum ya yi wasiya, wanda nake so ya mini sallah. Duk magabatanmu na ƙwarai gabanin su rasu yawanci sukan yi wannan. In mutum ya rasu, abu na farko da ake tambaya shine, shin ya bar wasiya? A wannan wasiya ake ga duk abin da ke da alaka da binne shi, yaya za a yi shi. Daga ciki akwai wasiya kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, bayan rasuwarsa na ga wasiyar da ya yi. Wasiya hatta irin kabarin, ya ce a masa lahadu ba shakku ba. Wanda zai wanke shi ya faɗa wani abokinsa ne a nan ƙasar Urdun, a nan Jordan, wane masa wanka. Makabarta ya ce a duba tsohuwar makabarta, bai buƙatar sabuwar, akwai tsohuwa a kai shi makabarta da kuma kowace daɗewa. Takardunsa ya yi wasiya dukkaninsu a ɗauke su a kai su labirari na Jami'ar Islamiyya, Aljami'ar Islamiyya, wato Islamic University da ke Madina, inda na karanta a shekarun baya. Before da na san takardun, na sha zuwa labirin na same su, musamman aka ware a maktaba din ga ɓangaren takardunsa gaba ɗaya, daga can aka ɗauko su aka kawo su Madina aka ajiye su. Duk yana cikin wasiyar da ya yi. So iya da matuƙar muhimmanci mutum kada ya rasu bai da wata wasiya da za a duba a fahimci me ke da alaƙa da rayuwarsa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, su zaka wasiya muhimmin al'amari ne. Na'am. Wajtama al-muhajiruna yatashawarun, sai mutane al-muhajirun suka tattaru suna shawara. Al-muhajirun su ne mutanen garin Makka da suka yi hijira zuwa garin Madina, su ake cewa al-muhajirun, da sauran waɗanda suka tattaro daga wasu wurare suka dawo garin Madina. To sai suka taru suna shawari, wanda mafiya yawa manyan sahabbai a wancan lokaci din al-muhajirun ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Faqalu, suka ce in talik bina ila ikhwanina min al-ansar nudkhilhum ma'ana fi hadha al-amr. Suka ce yan uwansu, ku zo mu tafi wajen al-ansar. Al-ansar su ne mutanen garin Madina waɗanda suka karɓi waɗanda suka yi hijira, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi: laqad taba Allahu 'ala nabi wal muhajirina wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wannan cikin suratul Tauba, aya ta nawa? Zai zama 117. To sai suka ce mutu wajen al'ansar. To al-muhajirun wanda suka taso takanas ta Makka da sauran garuruwa suka zo garin Madina, al'ansar kuma su ne mataimaka, helpers, waɗanda suka karɓi baki suka ba su masauki da matsuguni. Sai al-muhajirun suka ce mu je wajen yan uwanmu daga cikin al'ansar, nudkhiluhum ma'ana fi hadha al-amr, mu shigar da su cikin wani al'amari na rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma magana akan wane ne ya dace ya zama shugabanmu bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato bayan rasuwarsa kenan, gabanin ma abun ne shi. Suna magana ne akan su je su shawarce su fi amrin khilafa, akan waye ya dace ya zama shugaban musulmai yanzu a duniya. Me hikimar su ta gaggawa na zaɓi shugaba? Hikimar su na gaggawan cewa ya dace, wajibi ne a zaɓi shugaba, shine dalilin cewa dukkan al'amari na al'umma idan babu leadership, babu shugabanci, ba a nasara. Yanzu in babu shugabanci da aka amince a kai, wa zai ba da shawari ko ya ɗauki matsaya a kan wanke Annabi, ko ina za a binne shi, ko waye zai masa kaza, ko wa zai tona kabarinsa, ko wa zai wanke shi? In babu shugabanci wannan ma ba zai yi ba. Shi yasa al'amarin musulmi kusan komai ka duba akwai shugabanci. Yanzu sallar nan da muka zo, duk yawan mu a masallacin nan, mutum ɗaya ne a cikin mu ya wuce gaba, muka tsaya a baya mana sallah. Leadership ne wannan. In gawa ne wani ya rasu, sai da shugaba da zai limancin sallah, kuma duk sai mun amince. To yanzu kaddara sallar nan da muka tsaya, a ran ma tsaya yayi kabbara zai sallah, sai wani shi ma ya koma ta gefe sai ya kabbara, sai ja microphone shi ma ya fara sallah. Waye shugaba? Za ka ga akwai matsala. To yasa duk abin da aka samu shugabanni guda biyu a cikin abu ɗaya, to barna na faruwa. Mafhum? Tayyib. Haka su al'amarin su da cewa a zaɓi shugaba shine don muhimmancin shugabanci hatta a lokacin busin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin sauran al'amura da ke da alaƙa da rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Tayyib. Don haka suka ce mu je mu shigar da su cikin wannan al'amari namu Don mu samu matsaya guda ɗaya. Faƙalatin ansar, sai su al'ansar suka ce, wanda ya magana a cikin su shine Khabbab bin al-Munzir radiyallahu anhu. Al-Khabbab bin al-Munzir sai shi ya wakilci al-ansar, sai ya magana, sai ya ce, to duk da haka ne kun zo mu yi shawarin a zaɓi shugaba. Sai ya ce minna amirun wa minkum amirun. Sai mutanen garin Madina suka ce mu a cikinmu sai a zaɓi shugaba ɗaya ya zama shine khalifa na al-ansar, wa minkum amirun, kuma al-muhajirun sai a samu shugaba ɗaya sai ya zama khalifa na al-muhajirun. Sai a samu kowanne da nasu. Bi ma'ana yana nufin a samu shugabanni guda nawa? Guda biyu. Umar bin Khattab radiyallahu anhu hankalin sai tashi. Saboda me? Saboda ya san in aka ɗauki wannan shawarar barna ta tabbata. A ce ga wata al'umma a garin Madina tana rayuwa, kuma al'ummar ɗaya ce, duka musulmai ne, kuma shugabannin su guda biyu. In wannan shugaba ya ce a yi, wannan ya ce a bari, nawa za a ɗauka? Barna ta faru. Na me ke faruwa? Sai Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa man lahu mithlu hadhihi thalath. Bari muku tambaya, ku al-ansar da kuka ce minna aminkum amirun wa minkum amirun, shugaba a cikin al-ansar, shugaba cikin al-muhajirun, sai ce ga tambaya, waye a cikin ku yake da wannan falala da shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yake da ita? Wace falala kenan? Shine da Allah ta'ala yake cewa thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wani sura zai zama? Suratul Tauba, aya ta nawa? Aya ta 40. Maybe ka ne ka ne yadda na ganka ka faɗa da ƙarfin nan ba ka faɗa, amma dai bari maka husnul zanni, zadaka Allahu ilman wa
Amin ya hayya.
Sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya dawo hayyacinsa akan rasuwar farko ta ɗimautar da shi, amma yanzu ya ɗan samu nutsuwa. Saboda me? Saboda iya da tasiri da ayoyi. Shi yasa daga cikin kirarinsa wa kana waqafan inda kitabillah. Duk zafin Sayyidina Umar, in ka ja aya sai ka ga yayi lilis, yayi shiru, baya musu. Duk zafin sannan inda ka ja aya to ba yi da wata dabara, to ka ga yayi shiru, ya ga abin da ayar ta faɗa. Yanzu akwai ran da ya tashi wani mutum yayi jahilci zai doke shi, kawai sai sahabi ya ce masa khudh al-afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin wa hadha min al jahilin. Yace Umar duk zafin sai na ga yayi shiru, sai kuma hayyacinsa sai ya zauna saboda an ja masa aya. To haka ake buƙata mu zama, ko da kana da zafi to ya zama duk inda aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce sai ka yi shiru, sai ka sallama. Amma zafinka da ya zama aya da hadisi ba sa masa linzami, to wallahi ya zama halaka. A ja aya ka ce to ina ruwanka da aya da al'amari ya lalace. Kaga kuma yanzu abu sunansa wani abu ne ba addini ba, amma in addini ne dole sai ka saurara. Mafhum? Tayyib. Abinda Umar yake faɗa shine radiyallahu wa yake da falala guda uku kamar yadda ya zo a cikin wannan aya. Na farko a cikin wannan aya ta suratul Tauba aya ta 40, falalan Abubakar Siddiq da Allah ya kira guda uku don ayar a kansa ta zama. Allah tansuru faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Akan sa ta sauka ayar, an saukar da ita don Abubakar Siddiq ne, Siddiqul umma radiyallahu anhu. Wannan dattijan arzikin a kansa Allah ya saukar da wannan aya don shi ne ya yi hijira takanas ta Makka tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa garin Madina, tare suka tafi. Saboda me? Ba su rabuwa da juna, amininsa ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. A wannan aya iya ma inda aka yanko an kira fallansa guda uku. Inda ma za mu kammala ta duka sai mun samu kari, amma mu tsaya guda uku da Sayyidina Umar Allah ya kara masa ya ishara gare su. Falalan farko Allah ya ce thaniya ithnaini idh huma fil gari, shine na biyun mutane biyu. Na ɗayan biyu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na biyun biyu kuma shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Allah da kansa ne ce thaniya ithnaini nan, thaniya ithnaini shine Abubakar Siddiq. To yanzu da Allah jama'a, Allah ya kira sunanka a Qur'ani ya kuma amince kai ne na biyun Annabi Muhammad. Da Allah daraja ne ko ba daraja ba?
Daraja ce ko ba daraja ba? Ai babbar daraja ce. Yanzu mu ban kaga an kira ba Qur'ani kawai kira ne na duka. Kira ne na duka, ko ka shiga ya ayyuhan nasu ko ya ayyuhan ladina amanu ko wallazina ja'u min ba'dihim, irin waɗannan ne ake haɗawa da mu duka a ɗiba. Kuma ba wai kai kaɗai ko shi kaɗai ko ni kaɗai ba, shekara sama da 1000 ɗin nan haka muke ta shiga ciki, amma shi wannan ƙarara shi aka kira. Ai yana daga cikin ni'ima baka gane wata aya wai wannan kai Allah yake nufi ya saukar da ita kuma a cikin al'amarin alheri. To shine na biyun biyu. If kuma lokacin da su biyun nan filgari suke cikin kogo, lokacin da mushrikai ke neman su su halaka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq, to su biyu suke tare a cikin kogo guda ɗaya. Ai kaga aminci ya kai aminci. Ba ka ɗauka mutumin da baka aminta da shi baka ce za ka yi gudu na tsira daga halaka tare da shi, sai wanda ka aminta. Don haka babban abin da ke bayyana mana shi amintacce ne a wurin Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyu, idh yaqulu li sahibihi, a lokacin da yake gaya wa sahibinsa. Kaga a nan waye faɗa? Annabi yake gaya Abubakar Siddiq, shine idh yaqulu Rasulullah li Abi Bakar. Sai Allah ya kira Abubakar da sunan sahabin annabi. To kaga shi sunan Abubakar na sahabi ya zo ne bi nassil Qur'an. Qur'ani ne yake Abubakar Siddiq sahabi ne, ba wai wani malami ne a baya faɗa ba. A'a, Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake gaya wa sahabinsa. Shi Qur'ani ya tabbatar da Abubakar sahabinsa ne. Sai ce to Umar sai ce to wannan ita ce darajarsa ta biyu. Na uku, inna la tahzan inna Allaha ma'ana. Annabi ya ce Abubakar kar kai bakin ciki, kar ka damu, Allah iya tare da mu. Wannan ita ake kira ma'iyya khassa, wato Allah iya tare da mu, zai taimake mu, zai karfafe mu, zai kare mu daga sharrin makiya. Mafhum? Tayyib. To wannan shine abin da Umar ke cewa mallakum bi hadhihi thalath. Ku al-ansar ba rena muku ba, ku gaya mun dattijo ɗaya a cikin ku da ke da wannan daraja guda uku na Abubakar a wannan aya. Saboda kun ce mu sa shugaba kuma ku sa, ta za a yi shugabanni guda biyu? Dole mu amince wanda ya fi nagartar mu gaba ɗaya zama shine shugaba. So mu muna da wanda ya fi nagarta shine Abubakar Siddiq, in ji Umar radiyallahu anhu. Sai ya ce man kuma to ana magana Abubakar wa yake magana wai minna amirun wa minkum amirun, ya ce wa kuma yake magana wani? Ai shine dattijo na gaba ɗaya, in baya nan ne ake magana wani, amma in yana nan sai dai ai kawai kafaratul majlis, an gama komai. Kana thumma basata yadahu, sai Umar bin Al-Khattab Allah ya kara masa yadda ya shimfiɗa hannu sai yayi mubaya'a wa Abubakar Siddiq, bi ma'ana baya'a Umaru Abubakar radiyallahu anhu wa baya'ahu nas, sai mutane suka fara masa mubaya'a bai'atan mubaya'a hasanatan mai kyau, jamilatan wacce take lafiyayya. Sai aka fara a lokacin take Ali ibn Abi Talib radiyallahu shi ma yayi mubaya'a. Manyan sahabbai suka zo suka yi ta mubaya'a. Shikenan maganar ku kawo shugaba ɗaya mu kawo ɗaya a yi shugabanni biyu a garin Madina ko a duniya ya kare. Da wannan ayar da Umar ya ja kowa ya amince. Wannan shi sa sahabbai da dukkan almuhajirin da dukkan al'ansar mutanen kirki. Aya kawai ya ja, ya ce ga daraja sauko kawo mai wannan daraja ku kowa ya shiru bakin sa alaikum kuma ya sallama. To inda a wannan zamanin ne sai an yi musu, sai an yi wani zai ce ni fa ba haka na fahimci ayar ba, kuma fa ba karatun yayi ba, amma sai ce wai shi ba haka ya fahimta ba. Saboda mun shiga zamanin da jahili yakan iya samun aramma wanda yake kira'o'in Qur'ani mai tafsiri jahili ya masa raddi. In ba a wannan zamani ba duniya ba ta shaida irin wannan alkafira din ba, ba a shaida shi ba. Ai shi al'amarin ilimi na masu karatu ne. To mun shiga zamanin da mai karatu da mara karatu kowa yana raddi. Zai zauna a gindin talabijin ya kalli Indian film, ya kalli ƙwallon kafa, ya ga Manchester City da Manchester United, ya haɗa salloli in an yi sa'a, in ba a yi sa'a ba dare ya fita ma ya fita ya wuni sai ƙarfe 3 na dare ya dawo gida, ya zo ya kwanta ya yi bacci, ƙarfe 11 ko 12 ya tashi ya yi sallar asuba a matsayin sallar safiya, kuma da rana ya yi ta. Ya fito bakin hanya yana jin rediyo ya ci hadisi, ya wannan hadisin la'ifi ne.
Haka muke ciki. Wanda bai taba karatu ba, fala saddaka wala salla, wala sai a jahili sai ce maka la'ifi ne, wai la'ifi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, yana yawan faɗa cewa shine malamai su takaita kace na ce akan matsalar ilimi, saboda kada a ba wa jahili dama shi ma ya zama mai fatawa. Kuma mun samu kanmu a wannan halin, kowa yanzu mufti ne, kowa yana iya fatawa. To kuma al'umma da haka take lalacewa. In ka je ƙasashen da ke da tsari, idan matsala ta zama amma ne, duk ilimin mutum shi a duniya bai sai fatawa ba. Yanzu misali matsalar COVID-19 da muka fama da ita, duk ƙasar da ke da nizami da tsari mai kyau, malamin ya bai sai zo fatawa a kai ba, ko fatawar a yi allura ko kada a yi, fatawar masallaci a yi jam'i ko kaza, fatawar social distancing ko physical distancing, mutum ɗaya bai isa ba. Sai dai a tara duka malamai ƙarƙashin jagorancin shugabansu, sai su ɗauki matsaya guda ɗaya, sai ya zama ita kawai za a sanar, ba wani kace na ce. Haka aka yi a Saudiya, haka aka yi a United Arab Emirates, haka aka yi a Egypt, haka aka yi a Kuwait. Duk wata ƙasa yawanci haka ake kai, hatta musulman da ke Turai yawanci haka suka yi ta yi, sai a taru duka sai a yi munakashan matsala da shi kenan, sai a faɗi matsaya guda ɗaya. Saboda ne abin da ka sani wani bai sani ba, abin da ya sani kai baka sani ba, abin da ya bayyana gare ka shi bai bayyana gare shi ba, shi ma akwai wani abin da ya bayyana gare shi kai bai bayyana gare ka ba. In aka haɗu waje ɗaya, to sai ga an ɗauki matsaya guda ɗaya. To shi sa fa shi addini ba da ra'ayi ake yi ba. Yanzu matsalar ma shine in ka kira taron ko aka kira taron ko shugaban musulmi ya kira taron, wani ma sai ce ba zai je shi ba, yana jira ya ji. In an ce a yi gabar, sai ce yamma za a yi, saboda shi ba ittifaki da shi, kawai jira yake. Duk abin da aka ɗauki matsaya, to shi opposite ne. Da wannan al'umma take shiga halin kaka na kayi. Allah ta'ala ya ba mu mafita, Allah ya sa mu wanye lafiya. Don haka sai sahabbai suka yi ta mubaya. Umar ya yi, Ali ibn Abi Talib ya yi, Zubair ibn al-Awwam ya yi, haka sahabbai suka zo suka yi ta mubaya ɗaya bayan ɗaya. Aka yi wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mubaya, ta yadda aka yi daga cikin kaɗan daga cikin hujjojin yadda ya zama shugaban musulmai na farko kenan. Har shi ma Allah subhanahu wataala da kiransa aka zo Umar bin al-Khattab, shi ma ya zama shugaba. Har ya zo shi ma yana limancin sallah aka soke shi da wuka, har Allah ya ɗauki rayuwarsa, aka sa Usman bin Affan radiyallahu anhu ya zama khalifa. Daga baya shi ma aka samu wanda suka yi tawaye, suka zo suka yanka shi yadda ake yanka rago, yana dattijan arziki dan sama da shekara 80, ko tausayi babu, aka ce aka zo aka yanka shi kuma da sunan addini. Dattijo dan over 80 years, me kake nema da shi? Ai ba wani abin da za ka nema, ai kawai sai dai a bashi dama ya yi ne lokacin sai ya yi, amma me za ka yi da shi a wannan halin? Amma ga aka yi, aka zo kan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shi ma ya zama shugaba, shi ma ya zo aka kashe shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, Allah ya kara musu yarda dukkanin su sahabbai radiyallahu anhu. حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن الزبير شيخ باهل قديم بصري قال حدثنا ثابت البنان عن انس بن مالك قال لما وجد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من كرب الموت ما وجد، قالت فاطمه: وكربا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا كرب على أبيك بعد اليوم، إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا، الموافى يوم القيامة. Wannan hadithi daga Nasir bin Ali daga Abdullahi bin Zubair, shi wani dattijo ne wanda ya koma ƙasar Basra ya zauna, daga Thabit al-Bunan daga Anas bin Malik radiyallahu anhu kala ya ce, wannan hadisi sahihi ne, yana cikin talkhis na Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, hadisi na 334, cewa hadisi ne ingantacce. Mafhum? Tayyib. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, lamma wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min qurabil maut ma wajad, lokacin da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya samu daga cikin kurabil maut, wato kaman da ko ciwo na mutuwa, Shiga halin damuwa na mutuwa ma wajen abin da ya faru gare shi. Qalat Fatima, sai yarsa na Fatima radiyallahu anha. Mafhum? Tayyib. A lokacin da ya ji, saboda me mun yi magana akan shada'idul maut da sakaratul maut nasa, wanda da maganar da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi, ta ce ba ta envying wani mutum, ba ta fatan wai wani mutum bai burge ta ya samu saukin mutuwa, don ta ga yadda ran fiyayyen halitta ya fita. So abin da ya faru gare shi na wannan shada'idul maut, tsananin mutuwa da ya faru, duk da Allah yana sauwaƙe wa masu imani wahalar da suke sha na mutuwan, duk da an sauwaƙe, ana fatan ya zama shine wahalar ƙarshe. Shi yasa za ka ga daga cikin ta'aziyar Hausa sai a ce Allah ya sa ƙarshen wahalar ne, Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. To yawanci shada'id ɗin ga mafiya yawan mu'mini shine ƙarshen wahala. In dai aka fitar da ran, to duk wata wahala kuma ta ƙare. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To a lokacin da na Fatima radiyallahu anha, don tana wurinsa lokacin rasuwarsa, tana wurin, sai ta ce wa karbahu, cewa lallai wannan abu ne mai tsanani ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, abu ne lalle da ya tsananta, tana ga alamar yadda rai ke fita. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. A lokacin sai ce mata la karɓa ala abiki ba'da yau, muna fatan babu kuma wani wahala ko damuwa ko bakin ciki tare da babanki daga yau. Saboda ai ɗa dole iya da jinƙai na iyaye, kamar yadda iyaye ke da jinƙai zuwa ga ɗa. To tana damuwa, sai ce to ki haƙuri, daga yau insha Allah babanki wahalar ta kare masa. Saboda li'anna karbal auliya, saboda wato wahala na waliyai yana karewa ne da rasuwarsu. In dai mutum mai imani ne, tsananin wahala shine fitar ran. Bayan nan, daga nan har aje a shiga aljanna, insha Allah ta'ala babu wani wahala da ya saura ga mai imani. Duk sauran abubuwan bulus ne. Amma fa wanda bai da imani, fitar ran bala'i, zaman kabarin bala'i, tashi filin kiyama bala'i, hisabin cikin halin kakanikaye, kuma a kai mutum wuta, a kai mutum wuta. Kuma fa wuta fa ta lahira ba fa irin wutar duniya ba ce. Kar a riƙa maganar wutar duniya kana tuna wutar da ake muku dumame da ita a gida, ko ka tuna gas kuka, ko ma ka tuna wata wutar da ke fita cikin wani babban inji, ko ka tuna wutar transformer. Wallahi ya wuce wannan. Duk ƙarfin wutar duniya gaba ɗayanta, tsananinta, duk inda ta ƙure ta kai kashi da cikin 70 ɗin wutar lahira. Ba fa wutar ice ba, wutar da ta kai wuta wanda ake dafa ta da ƙarfe da duwatsu, ko da ku an narka dalma ne, ka ga irin, duba irin abin da yake faruwa na tsunami, wanda dutse yake aman wuta kamar wannan volcanic eruption din. To duk wannan da kake gani narkakkiyar dalma daga dutse, tsananin ta kashi ne cikin 70 ɗin wutar lahira ne. Kuma 70 ɗin ita 'yar autar wutar lahiran, ba babbar ba. Don wutar lahiran ma grade grade ne. Akwai ɗan wutan da ke ganin wani ɗan wuta yana roƙon Allah ya kare shi daga ita. Shi yasa fa rayuwa aka je aka shiga wuta, an shiga uku. Wallahi an shiga uku da hakika. Duk wani abin da zai kai mutum wuta, to wallahi ya nisance shi, ko menene. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Shine ya ce mata babu wani wahala a gababanki, innahu qadara min habiki ma laysa bi tarikin minku ahada. Abin da ya faru ga babanki a yau ba zai bar kowa ba, kowa sai ya tafi, babu wani wanda ba zai rasu ba, kowa sai ya tafi. Shin kuna da sanin cewa hatta mala'ikan ɗaukar ran ana cire ransa? Ya tabbata a sunna, hatta malakul mauti ana cire ransa. Sai ya gama ɗaukar na kowa da kowa, sai a dawo shi ma kansa. Shi sa ai innaka mayyitun wa innahum mayyitun, cikin Zumar aya ta 30. Ba wani wanda za a bari, kawai lokaci ne bai ba, amma ba wanda za a bari. Yanzu shekara 200 a nan wurin akwai wani a cikinmu da ya saura? 200 da suka wuce akwai wanda ya shaida lokacin yanzu yake nan?
Kana zaton idan duniyar ta kai nan gaba shekara 200 za ka je ka samu wani a cikinmu? Duk mun zama tarihi ne. Ba wai mutum ɗaya ba, kowa ya zama tarihi. Fiyayyen halitta fa lokacin da saura wata ɗaya ba duniya ta juya ya sallar asuba da sahabbai, sai ce daga yau da nake muku magana, akan shekara 100 babu wanda zai saura a cikin ku a bayan ƙasa. Kuma haka ya tabbata, babu wani wanda ya saura a bayan ƙasa. Da yanzu duk nan da muke gani, mutuwar haka take zuwa one after the other sai mun kare. Daga fara darasin nan da muka yi a nan masallacin yau shekara nawa? So ina ga dai mun kai shekara 4, mun shiga na biyar muna karatu. In ka ce za ka irga wanda suka rasu, ka haɗu da aiki wanda muke karatun da su. An sanarwa da ya rasu, wanda ya rasu. To kana ji kullum sai dai kai ka ji an rasu, za ka tunanin kai wata za a sanar da naka? Ni ba tunanin wata ne za a sanar. Ba zai fa yi kullum kai ta jin wasu ba. Yadda ka ji wani ya rasu, za ka sanar sai a sanar da naka, sai a ce yanzu wani ma ya rasu. Za ka rayuwar take. Haka za mu yi ta yi, kuma babu babba babu yaro, kowa idan lokacinsa ya yi zai tafi. Haka ƙasa take cinya. Yanzu za ka san akwai lokacin da kake tare maybe da kakanninka, maybe ka gama kakan babanka, a hankali sai ga sun tafi, kakanka ya rasu, iyayenka sai ga baban ya rasu, wancan ka ta rasu. Tun ku ne yan ƙanana a family, sai ku zai ku ne dattawa. Yanzu ka waiwaya shekara 40 ko 50 baya, idan shekarun ka sun kai, ka zauna a cikin yan wanka, kai lissafi daga cikin gidan babbaninka, kawunanka, iyalansu, ƴaƴansu, sauran kakanninku, ka yi lissafin wanda suka rasu, sai ka gane cewa ashe abin yana nan, layin ya kusa kawowa kanmu duka. Shi ne gaskiyar magana, layin ya kusa kawowa kan kowa, saboda ka rayu da kakanninka da iyayenka da babbaninka da kaza kaza, babu su, kuma kai sai a zo a ƙetare ka. Dan Maraya yayi wata magana, Allah ya ji kansa, ya ce wai ƙasa mai cinye-cinye ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata mu za ta cinye. Yanzu ina yake shi da magana ko kenan? Ya ce a kwan a tashi wata mu za ta cinye, to shi ma ya tafi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka ya ce innahu qad hadara min abiki, abin da ya zo wa babanki, ma laysa bi tarikin minhu ahadan, babu ɗaya da zai bari, wannan mutuwa ba ta barin kowa. Al-muwafa yawmal qiyama, abin da muke fata kawai shine za a haɗu gobe kiyama, shine gobe kiyama za a saka wa kowa, shine allika yawmal qiyama yakunu ala khair. Muna fatan mu haɗu a lahira. To wannan kuma shi yake rage pain, shi yake rage raɗaɗin rasuwa. Idan ka tuna cewa akwai probability, akwai kyakkyawan zato za ka je ka rayu a aljanna da mahaifinka da ya rasu, mahaifiyarka da ta rasu, kakanninka da suka rasu, ‘ya'yanka da suka rasu, sai rage maka raɗaɗin. Don duniyar ‘yar ƙaramar zango ne. In aka je lahira aka haɗu kuma za a yi gamuwan da ba za a ƙara rabuwa ba. Shi ne daɗin. Amma hatsarin kuma shi ne a je a yi rashin sa'a, wasu na aljanna, wasu na wuta. Wanda yake wuta ba za a gamu da shi ba. Allah ta'ala ya haɗa mu a aljanna. Muna roƙon Allah kada ya haramta mana rayuwa da magabatanmu da zuriyarmu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta mana rayuwa da su a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kan abin da muka kuskure gaba ɗaya, haɗa fuskokinmu a gidan da ba za mu ƙara rabuwa ba. Na'am. حدثنا أبو الخطاب زياد بن يحيى البصري ونصر بن علي قال حدثنا عبد الله حدثنا عبد ربه بن بارك الحنفي قال سمعت جدي أبا أمي سماك بن الوليد يحدث أنه سمع ابن عباس يحدث أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان له فرطان من أمتي أدخله الله بهم الجنة. فقالت عائشة: فمن كان له فرط من أمتك؟ قال: ومن كان له فرط يا موفقا. قالت: فمن لم يكن له فرط من أمتك؟ قال: فأنا فرط لأمتي لن يصابوا بمثلي.
الله.
Wannan hadisi ya zo shi a cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a hadisi na 335 cewa hadisi din yana da illa a cikin isnadinsa.
Wanda ya sa Sheikh Muhammad Nasir ya cewa wannan isnadin iya da rauni, amma hadisin iya da wasu hanyoyi a cikin Bukhari da Muslim da sahiha. Kamar a sahiha akwai hadisi na 1408 wanda ke kara wannan inganci da cewa ya goyi bayan abin da hadisi din ya kawo. Abin da hadisin yake faɗa daga Abul Khattab Ziyad bin Yahya al-Basri, daga Nasr bin Ali, su biyu suka ce Abdurrabbihi bin Barik al-Hanafi. To wannan bin Barik al-Hanafi din asalinsa a kansa ne illata hadisi din. Asalin dalilinsa ne mutum ne wanda yake mai gaskiya asali, amma daga ƙarshe aka samu iya ɗan taɓa zuƙi ta malle. So su kuma a wurin malaman hadisi, duk inda aka samu mutum da zuƙi ta malle, duk ƙanƙantarsa, shi kenan hadisinsa ya tashi a aiki. In aka samu mutum da yaudara, komin ƙanƙantanta, wallahi sai a fara ajiye hadisinsa. Imamul Bukhari rahimahullah ya karɓi hadisin wani daga cikin magabata, ya dawo wajensa akan wani hadisi, sai ya ga mutumin yana da dabba zai kama ta, sai ya ɗauko kamar kasko, sai yake kiranta irin al'adar mu na kiran akuya za a kama, sai ba sai haka ya da kaskon, ashe babu abinci a ciki. Tana zuwa sai ajiye, sai kama ta. Imamul Bukhari rahimahullah sai ajiye duk hadisansa, sai ce idan ya yaudari dabba da ƙwaryar da babu komai a cikinta, wanda tabbaci muke da shi ba zai kuma yaudari mutum nan gaba ba? Allah ya samu wani lafiya. Ya ce babu tabbacin nan gaba ba zai yaudari mutum ba. Don haka ya ce man kana lahu faratani min ummati, duk wanda yake da faratan, mun ce farat shine wani wanda yake da wani ɗa da ya rigaye shi ko ɗaya da ta rigaye shi, shine kamar a ce faratun guda ɗaya, wanda yake da ƴaƴa biyu da suka rigaye shi tafiya a nan duniya, adkhalahu Allah ta'ala bihim aljanna. Idan yayi haƙuri akan rasa su, to Allah zai shigar da shi aljanna. In dai mutum ya rasa ƴaƴa biyu yayi haƙuri, Allah zai shigar da shi aljanna. Mafhum?
Na'am.
Faqalat Aisha, sai Aisha take, faman kana lahu faradun min ummatika, manzo Allah yayi kuma ga wanda yake da guda ɗaya, ba ƴaƴa biyu ba, ɗaya ne ya binne ko ɗaya ta binne. Sai ce wa man kana lahu faradun, da wanda yake ma da guda ɗaya, in ya ɗaya ya binne ko ɗa ɗaya ya binne ya haƙuri, to shi ma zai zama iya da aljanna. Ya ce ya muwaffaqa, ai anti muwaffaqa lil khair, ke na da Aisha, Allah yana datar da ke ga alkhairi. Muwaffaqa, wacce ake datar da ita, ismul maf'ul ne. Sai ce ya muwaffaqa. Wannan kuma yake bayyana kiran iyalai da suna na kyautatawa. Kaga sai bai ce ya Aisha, sai ce ya muwaffaqa, Allah ya ke wanda ake datar da ke, kisan ke mai dacewa ce. To yasa kuma duk ustazanci ga lokaci ka riƙa kyautatawa iyalai a lafazi, ku riƙa magana kuma ta ƙauna, kuma ta ƙaunar ba wai sai an koyi yahudu ba. Kar ka ɗauka wai kai Ustaz ne, ka yi haddan Qur'ani, kana jan baki, ka ɗauka wai in ka shigo gidanka kullum kamar da ya shiga makabarta. Ba haka ake yi ba. Dole wata ranka dan sake ka tsokani iyalinki, ya ke gimbiya, ya ke kaza, haka ake yi. Wani fan ka gaishe yana shiga gidansa la kamar yadda ka san makabarta. Ya shiga ɗakin iyali ya ta cin asuwaki. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai ce, sai ta ce ko da sai ce mata, sai ta ce mata ko guda ɗaya ne mutum zai shiga aljanna. Sai ce faman lam yakun lahu faratun min ummatika, sai ta ce masa kai wanda kuma bai da wani wanda ya rigaye shi a cikin al'ummar kafa, sai ce fa ana faratun li ummati, wanda bai da shi kuma ina fatan ni ya zama ni ne na rigaye shi. Lai yusabu bi mithli, saboda ba za a samu jarrabi mutum da wata rasuwa a matsayinsa na mai imani kwatankwacin rasuwa ta ba. Hadisin da ya bi a sahiha, hadisi na 1408, annabi tsira da aminci sabbata kake cewa idan dan mutum ya rasu ko ya, Allah subhanahu wataala zai tambayi mutum mala'iku, idan mata waladul abdi, idan da ya rasu, sai ya ce wa mala'iku, qala Allah ta'ala lil mala'ika, sai ya ce kabakkum walada abdi, kabakkum walada abdi, shin kun karɓi rayuwar dan bawa na? Sai su ce da'a. Sai ce kabakkum samarata fu'adi, kun karɓi rayuwar samara ƴaƴan ɗan ice, fu'ad zuciya, wato kun karɓi abin da zuciyarsa ta ɗamfaru a kai take so.
Na'am, sai mala'iku su ce mun ɗauki rayuwar ɗansa ko ƴarsa ko kaza kaza. Sai ta Allah ta'ala ya tambaya, wa huwa a'lamu bi halina, ya fi mala'ikun sanin hali, sai ya tambaya, sai ya ce ma za qala abdi, mai bawa na ya ce ko mai baiwa ta tace? Sai mala'iku su ce hamidaka wastarja'a, ya gode maka kuma ya istirja'i, wato ya ce alhamdulillahi ala kulli halin, ya yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala sai ce ubunu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Ku je ku gina wa bawa na gida a aljanna, kuma ku kira gidan da sunan gidan godiya. So rasa ɗa ko ya, idan aka yi haƙuri dalilin wannan, ana gina wa mutum gida a cikin aljanna. Ga hadisin Bukhari na 95 da fiye halitta ya rasa ɗa, da kuma wa'azin da yake wa mata ma, yake ce musu da ya ware musu rana, wadda ta rasa ‘ya'ya biyu ta yi haƙuri makomar da aljanna. To ya ce mai ɗaya ba, ya ce hada mai ɗaya. Hadisi na 95 duk wanda ke bayyana mana saboda mai rasa ɗa yana da tsananin zafi, yana da raɗaɗi matuƙa da gaske. Fiyayyen halitta ai ya rasa ɗansa Ibrahim. Duk yadda yake da ƙarfin imani, iya zaune a kabarin, bakin kabari, yana cewa innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun wa la naqulu illa ma yurdi rabbana. Annabi ya ce ido yana zubar da hawaye, zuciya tana cike da baƙin ciki, amma ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da Allah ta'ala zai yarda da shi. Shi ne kawai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke, mu mallakar Allah ne, kuma gare shi za mu koma. In ka duba ta'aziyya, ai wannan ne, ko da kalmomin ka duba za ka ga ai wannan ne. Inna lillahi ma akhadh, na Allah ne abin da ya ɗauka, wa lahu ma abqa, wanda ya saura a bayan ƙasa ma ba ɗauka ba, shi ma na Allah ne. So da haka da mu da muke nan da wanda suka nufi dukkanin Allah ne. Annabi da kansa ya zubar da hawaye saboda rasa ɗansa Ibrahim, kuma ya ce ido yana zubar da hawaye, zuciya tana baƙin ciki, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ta'ala ya yarda da shi. Lokacin rasuwa dole sai an yi haƙuri. Zubar da hawaye kawai ya riƙa zuba, wannan inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama ne, jin kai ne. Amma abin da aka hana mu shine ihu, mutum ya riƙa kuka, wayyo Allah, yau ya shiga uku ko ta shiga uku, ta lalace, wannan ba a yarda ba. Amma zuban hawaye ya riƙa zuba ido, ba ka da control a kansa, ba ka san time da yake fita ba. So sai a yi haƙuri, hawaye in ya zo babu laifi, amma kuma kada a yi ihu, kada a ɗaukaka sauti, saboda wani yana iya cutar da matacce. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Allahumma.
Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu tashi a babi na 55, babu ma ja'a fi mirathi Rasulullah sallallahu alaihi cikin darasi na gaba insha Allah. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa